الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, masu sauraron mu a ko'ina, muna gaida ku ɗaya bayan ɗaya, muna muku fatan alkhairi. A yau ranar Juma'a mun saba kawo muku fassarar huɗuba da muka yi da harshen Larabci zuwa harshen Hausa. To, abin da muka tattauna a kai yau maudu'i ne mai mahimmancin gaske wanda ke magana a kan mahimmancin tarbiyyan yara a Musulunci. Babu shakka, yani tarbiyyan yara, mutum kuma ya tsayu a kansu yana musu tarbiyya mai kyau, akwai lada mai girma a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda hadisi ya inganta wanda Imamu Muslim ya rawaito cewa daga Thauban radiyallahu anhu ya ce, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajulu dinarun yunfiquhu ala iyalihi." Mafificin dukiyan da mutum zai ciyar daga cikin dukiya ko kuɗi da wadatan da Allah ya masa shine abin da zai ciyar a kan iyalansa. Wa dinarun yunfiquhu ala farasihi fi sabilillah, da kuma dukiyan da zai ciyar a kan abin hawarsa saboda zuwa jihadi saboda Allah, don ɗaukaka addinin Allah. Wa dinarun yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah, da kuma dukiyan da zai ciyar ga abokanansa saboda hanyar Allah, addinin Allah. Saboda haka ne idan mun fahimci wannan, ashe tarbiyya da mutum zai yi wa ‘ya'yansa ta hanyar kula da su, karatunsu, ɗabi'unsu, abincinsu, makwancinsu, suturansu, dukkaninsu sun shiga cikin wannan zance, kuma mutum yana da lada mai dimbin yawan gaske, kuma zai ga sakayya duniya da lahira. Amma abin lura shine, idan mun lura akwai rauni wajen tarbiyya mai kyau, kuma wajen mu'amala tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Shi yasa a yau, a duniyanmu na yau, za mu ga cewa yawancin 'ya'ya ba sa yi wa iyayensu ɗa'a, ba sa musu biyayya, ba sa yin abin da ya kamata. Iyaye kuma suna ta complain game da 'ya'yansu, yanda tarbiyyarsu ta lalace da halayyarsu da shauransu. Kuma akwai hanyoyi da idan mun bi su za mu iya magance wa'annan matsalolin na yaranmu, abin da ke tsakaninmu da 'ya'yanmu. Za mu ambace su, wasu daga cikinsu su ne akan abin da muka huɗuba a kai a yau. Na farko shine duk uba da uwa su sani cewa wajibi ne a kansu su tarbiyyantar da 'ya'yansu a kan sanin mahimmancin addini, girman addini da kuma riƙo da addini. Akwai uba da ya taɓa gaya min cewa shi ɗansa ya zo masallaci, ya zauna cikin masallaci, ya san cewa yana da addini sunansa Musulunci, kuma yani akwai inda ake sallah sunansa masallaci. Ya ce shi wannan ma kawai ya ishe shi, ya ci riba. Ballantana idan ya zo masallaci zai koyi ibada, zai koyi sallah, zai koyi Kur'ani da Larabci da shauransu. Saboda haka mu kwaɗaitar wa 'ya'yanmu sanin mahimmancin addinin Musulunci. Kada mu yi ƙasa a gwiwa. Yau idan mun lura, yawanci sun fi mai da hankali akan abin rayuwar duniya, akan ƙwallo, football kenan, da shauransu. Amma abin da ya shafi addini sai ka ga muna da rauni, ba ma ainihin mai da hankali mu shuka wannan a cikin zukatan 'ya'yanmu. Dalili kuwa, idan mun lura, Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma inda yake cewa, "Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya ku waɗanda kuka yi imani, Ku kare kawunanku, yani kanku da kuma iyalanku ga barin shiga wuta. Ta yaya za ka kare kanka da iyalanka ga barin shiga wuta? Sai ka yi riko da addini, kaɗaita Allah, bauta wa Allah, tauhidi, yani sanin mahimmancin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karanto musu tarihin rayuwar manzon Allah. Kuma ko da yaushe kana sa ido akan wannan. Bayan nan kuma ba wai kai ka yi wa kanka kai kaɗai ba, kai da iyalanka, saboda babu asaran da ya wuce gobe kiyama ka tsinci kanka yani cikin wuta sanadiyyar sakaci wajen tarbiyyan iyalanka. Kamar yadda Allah mana bayani, babu waɗanda suka yi asara kamar waɗanda suka yi asarar kawunansu da iyalansu gobe kiyama. To, saboda haka a lura da wannan. Kuma akwai ayan Kur'ani da Allah yake cewa lokacin da yake yabon Annabi Ismail, inda Allah ke cewa: "Kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka wa kana inda rabbihi mardiyya." Annabi Ismail ya kasance yana umurtan danginsa, zuri'ansa, matarsa da 'ya'yansa da yin mene? Da yin sallah. Kuma ya kasance yana umurtansu da fidda zakka, kuma ya kasance a wajen Ubangijinsa yardadde ne, ma'ana Allah ya yarda da shi. Saboda haka ashe wajibi ne akan uba ko da yaushe ‘ya'yanka kana sa ido kansu wajen ibadarsu, musamman sallah. Yawancinmu ba ma son ɓacin ran ‘ya'yanmu, kada mun tashe su sallah su yi hushi ko ransu ya ɓace, za ka ga uba bai damu da ya ainihin mai da hankali wajen wannan ba. Matarka wajibi ne ka dinga sa ido a kanta, duk iliminta, duk ƙoƙarinta, duk imaninta, duk hijabinta, kowane gida ta fito, ko da yaushe ka tabbatar tana kiyaye sallah. Yani tunatarwa wannan bai haɗa faɗa, amma yawanci muna da sakaci, saboda haka mu kiyaye. Wannan duka yana cikin sanin mahimmancin addini da duk abin da ya ƙunsa na addinin Musulunci. Idan muka yi wannan, mun magance babban matsala wajen tarbiyya tsakaninmu da 'ya'yanmu. 'Ya'yan da suka san mahimmancin Allah, tauhidi, kaɗaita Allah, suka san mahimmancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suke kiyaye sallah, kuma wajen mu'amala suna da ɗabi'u masu kyau, masu gaskiya, masu amana, babu shakka su ne 'ya'yan da za mu ci amfaninsu a nan duniya, su ne waɗanda kuma za su maka addu'a lokacin da ke cikin kabari, kuma su ne 'ya'yan da za ku haɗu kai da su cikin aljanna. Abin da ya kamata mu lura, zamanin Khalifa Abdulaziz bin Marwan ya aika da ɗansa Umar zuwa ga Madina Almunawwara, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a koya masa ladabi. Sai ya aika ma wanda ya kamata ya kula da tarbiyyan wannan ɗa nashi, to ya dinga sa ido a kan ɗansa. Sai wataran yaron ya yi jinkiri a wurin sallah, ma'ana sallan jam'i. Sai shi wannan da aka sa shi kula da shi ya ce, "Me ya jinkirtar da kai?" Sai ya ce ya kasance yana shefe gashinsa ne, yana tace gashinsa. Sai ya ce masa, "Yani kana son ka ce ka fifita shefe gashi akan ainihin zuwa ka samu sallah?" Sai ya rubuta ma mahaifinsa cewa ga abin da ɗanka ya yi. To, kun san abin da uban ya yi? Shi ne fa president ɗin duk duniya a wannan lokacin, khalifa na musulmai baki ɗaya. Sai ya aika manzo zuwa garin manzon Allah Madina kan cewa idan ya je kada ya yi wata-wata, ya aske gashin ma baki ɗaya, wannan gashin da aka je ana kula da shi har ya sa mutum ya jinkiri zuwa ga sallah bai da amfani, kuma hakan aka yi. To, kun ga shugaban musulmai kenan, kun ga yanda yake kula da 'ya'yansa wajen tarbiyyarsu. To, ina ga mu 'yan kuci ku ba mu. Abin da ya kamata mu lura shine, 'yan uwa masu albarka, daga cikin abubuwan da suke sawa 'Ya'ya su yi wa iyayensu biyayya da kuma tarbiyya, ma'ana iyaye su ci amfaninsu, ya zamanto uba ko da yaushe ya dawwama yana yi wa 'ya'yansa addu'a na ƙwarai. Ko da yaushe uwa ta dinga yi wa 'ya'yanta addu'a na ƙwarai. Saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi wanda Imam Abu Dawud ya rawaito da Tirmizi kan cewa thalathu da'awatin la turad, addu'o'i guda uku idan aka yi su Allah na amsa, ma'ana ba a maidawa, za a amshi wayannan addu'o'in guda uku. Na farko shine da'watul walid liwalade, idan uba ko uwa suka yi addu'a a kan ɗansu, to wannan addu'an ana amsa. In sun yi addu'a na ƙwarai, Allah zai karɓa, in sun yi addu'a mummuna addu'a ma Allah zai karɓa. Saboda haka iyaye ya kamata a lura ko da yaushe a ci gaba ma ‘ya'ya addu'a, Allah sa musu albarka, Allah sa su zamo ‘ya'ya salihai masu karatun Alkur'ani, masu kiyaye ibada, masu tsoron Allah, masu tausayin iyaye zuwa ƙarshe. Wa da'watu sa'im, da da'awa, yani addu'ar wanda ke azumi idan ya zo buɗe baki, ya zo shan ruwa. Wa da'watul musafir, da kuma addu'ar matafiyi duk lokacin da ya ɗaga hannu ya roki Allah tsakaninsa da Allah daga zuciyarsa, babu shakka Allah na karɓar addu'arsa. Saboda haka za mu ga cewa annabawa yana daga cikin ainihin ɗabi'arsu da kuma al'adarsu yawan addu'a ga danginsu da ‘ya'yansu da shauransu, haka kuma salihan bayi, kamar yadda Allah ke ba mu labari game da Annabi Sulaiman, inda yake cewa cikin addu'ansa, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah. Sai ya ce mene? Wa aslih li fi dhurriyyati. Allahu akbar. Annabin Allah ne, amma kun ga Allah na ba mu labari, Allah na yabansa irin yanda ya mai da hankali wajen addu'a, musamman wajen danginsa, ‘ya'yansa da shauransu. Ya ce, Allah ka gyara min ainihin zuri'ata. Saboda haka a lura da wannan. Abu na gaba shine uba ya kamata kai karan kanka ka zamo mutumin kirki, ka zamo mai kula, mai da'a ga Allah, mai tauhidi, mai tsarkake Allah wajen bauta, mai kuma kiyaye bauta, kuma mai sanin mahimmancin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Practically wajen ɗabi'u ya zamanto ɗabi'unka suna da kyau, wajen magana kana faɗin gaskiya, wajen mu'amala mu'amalarka tana da kyau, wajen komai ka zamo mutumin kirki. Babu shakka wannan zai taimaka ‘ya'yanka a samu ‘ya'ya na ƙwarai na gari daga cikin zuri'anka, ko su zamo dukkaninsu baki ɗaya. Wasu malumman tafsiri sun ambata lokacin da suka zo tafsirin ayan nan da ke cikin Suratul Kahf, wanda Allah ke cewa wa kana abuhuma saliha, babansu ya kasance mutumin ƙwarai ne, salihin bawa ne, mutumin kirki ne. Suka ce wannan uba da ake nufi na ƙwarai shine kakansu na bakwai, sabo wasu kuma suka ce na 10. To malumma abin da suke nuna mana cewa kirkin kaka bai tsaya ga 'ya'ya ba, sai da ya shafi jikoki da tattaba kunne. Saboda haka kai kullum ka zama mutumin kirki, wannan kirkin da kake yi, da kake kiyaye ibada, sanin girman Allah da kiyaye ibada da ɗabi'u masu kyau, zai shafi zuri'anka da 'ya'yanka da jikokinka. Abu na gaba daga cikin abubuwan da muka yi magana a kansu shine ya zamanto abubuwan da suke sa 'ya'ya suke ma iyayensu biyayya da ɗa'a da kuma ladabi da cin gajiyan wayannan 'ya'yan, ya zamanto uba wajen mu'amala ya zamanto yana tausasawa. Kada ya zamanto ko da yaushe mai kaushi, mai mummunan mu'amala tsakaninsa da 'ya'yansa. Ya zamanto akwai balance. Ba zai munana ba, ba zai tsananta ba, sai idan buƙata ta kama na a tsananta. Saboda idan mun lura, musamman mu 'yan Afirka, galibi mu'amalan mu irin na sojoji ne, Mu da 'ya'yanmu kuma muna Turai, mun ƙi mu koyi wannan ɗabi'a mai kyau wajen Turawa, yanda suke mu'amala wasu lokuta su da 'ya'yansu gwanin ban sha'awa. Duk da cewa Musulunci shine wanda ya kira zuwa ga irin wannan mu'amalar, amma sai ka ga mu da 'ya'yanmu banda tsawatawa babu wata mu'amala na fahimta da kuma tattaunawa da kuma ɗan hira, babu wannan tsakanin iyaye, sawa'un maza ko mata. Wannan kuskure ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kulli." Lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai tsananin tausasawa ne, yana bukatan kuma a tausasa a cikin kowane al'amari. Ya ce kuma, "Wa yu'ti ala rifq ma la yu'ta ala al'unf." Ana samun alkhairi idan aka yi amfani da method, hanya na sauƙi da tausasawa, wanda ba a samun shi wajen tsanani. Wa ma la yu'ta ala siwa, haka kuma koma bayan haka, duk wani abin da ba sauƙi ba da sanyin hali ba a samunsa, ya'ani idan aka bi ta wata hanya wanda ba sanyin hali ba da tausasawa. Saboda haka mu lura. ‘Yan uwa masu albarka, ya kamata uba ya taimaka wa ‘ya'yansa wajen hanyar da za su masa biyayya kuma zai ci gajiyarsu. Abin nufi a nan shine kada ya kallafa musu abin da ya fi ƙarfinsu. Idan wasu lokuta ka sa yaro aiki yau, gobe, jibi, yani koko ka sa shi abu, ka lura cewa aikin nan ya fi ƙarfinsa, koko yana da wahala, to koko yana bukatan hutu, ya gaji, ka bari ya huta. Wannan zai taimaka ma ɗanka ya zamanto yana maka biyayya, saboda kaka sa ma yaro abin da ya fi ƙarfinsa ya ƙi yi, kuma wannan ya zamo hallaka gare shi da kai uban ma baki ɗaya. Saboda haka a kiyaye. ‘Yan uwa masu albarka, duk duniyan nan babu wanda ya kai Manzo sallallahu alaihi wasallam tausayi wajen tarbiyya da kuma yin amfani da hanyoyi masu sanyi, masu sauƙi, masu yani marasa tsanani koko kaushi da shauransu. Annabi bai amfani da wayannan kalmomin da wayannan hanyoyin. Wata ran ne Manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai wani wanda ake ce masa Al-Aqra bin Habis radiyallahu anhu, sahabi ne, ya zo wajen Annabi, sai ga Annabi yana kissing ɗin jikansa Alhassan, ma'ana yana sumbatan jikansa da ake ce masa Alhassan. Sai shi Al'aqra ya ce, "Tuqabbiluna subyan, inna li ashratan min alwalad ma qabbaltu wahidan minhum." Kuna kissing ɗin ‘ya'yanku, ma'ana kuna jan su a jika, ku ɗauke su, ku sumbace su, kuna wasa da su da shauransu. Ya ce, "Ni ina da ‘ya'ya kusan 10, ko ɗaya ban taɓa masa haka ba." Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La amliku an naza Allahu rahma min qalbik." Me zan yi idan babu rahma, yani Allah ya fidda jin kai da tausayi a cikin zuciyarka? Annabi na son ya nuna mana rashin yin haka alama ce na rashin tausayi da jin kai ga 'ya'yan da Allah ya maka. Saboda a wani hadisin Annabi ya ce, "Arruhama'u yarhamuhumur Rahman." Masu jin kai Allah na masu mene? Jin kai, yana saka musu da jin kai. Ma'ana kai da kake da tausayi, Allah zai ji tausayinka, ya sanya wa'annan 'ya'ya kuma su ma wataran in sun taso su ma su ji tausayinka. Na'am. Yana daga cikin abin da muka yi magana a kai shine, ‘yan uwa masu albarka, uba kada ya kuskura ya saba ma Allah don neman yardan ‘ya'yansa, ma'ana ya gabatar da yardan Allah akan yardan ‘ya'yansa da zuri'ansa baki ɗaya. Kada so da uba ke wa ‘ya'yansa da ƙauna da tausayi, hakan ya sanya shi ya biye masu, ya je ya aikata abin da suke so ko da haramun ne. Abin da ke faruwa da yawancin iyaye kenan. Yaro ya ce Bai son zuwa makaranta, shikenan uba ya ce tunda baka so ka yi zamanka. Yaro zai iya labto ƙarya ya ce makaranta ana yi masa kaza kaza kaza. To kawai sai uba ya ce rabu da su kawai, zamanka. Shikenan, kuma shi ba koyar da shi zai ba. Yaro zai ga wani abu yana so, wannan abun kuma haramun ne a musulunci, amma tunda ya nuna yana so, uba bai son ɓacin ran ɗansa, kawai shi ya sayan masa. Akwai misalai da dama, duk iyaye sun san wannan. Saboda haka a ji tsoron Allah wajen wannan, a kiyaye. Saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi ingantacce, duk wanda zai bi neman yardan mutane ya husata Allah, to Allah zai hushi da shi kuma ya sanya mutane su yi hushi da shi. Ma'ana, ba a gabatar da yardan mutane akan yardan Allah. Ko da yaushe ka tabbatar abin da Allah ke so, yardan Allah shine ke kan gaba. ‘Yan uwa masu albarka, zan ba ku misali mai ban sha'awa. Wata ran ne akwai wani alƙali shi da ɗansa. Wannan alƙalin ana ce masa Shuraih bin Harith, yana da ɗa. Wannan ɗan ya zo ya same shi ya ce, ya kai babana, ni da wasu mutane akwai wata ya'ani abu tsakanina da su, saboda haka zan baka labarin abin da ke tsakanina da su. Idan ni ke da gaskiya, to sai in kai ƙara a kotu tun da kai ne alƙali, kaga ni zan ci nasara kenan. Amma idan ni ne bani da gaskiya, to sai ka gaya min sai in janye, kaga ba sai na kai ƙara ba, koko amma manta da zancen. Da ya koro ma uban, sai uban ya ce to ka kai ƙara a kotu. Da aka zo kotu, sai uban ya yi shari'a, ya ba wa ‘yancan mutane gaskiya, ya ba ɗansa rashin gaskiya. Lokacin da aka fito daga cikin kotu, sai ɗan ya zargi ubansa cewa, ya ce, baba, da ban gaya maka ba kafin a je kotu, da ba zan ga laifinka ba, amma tun da na sanar da kai, wannan shine abin da ke ɓata mura, shi yasa nake ganin laifinka. Ku saurara me uban ya gaya ma ɗansa, wannan shine mahallu shahid. Ya ce, ya kai ɗana, na fi son ka da duk wani abin da ke cikin ƙasa da kwatankwacin wa'annan mutane, amma ina son ka sani, wallahi, ya'ani girman Allah da yardan Allah shine wanda ya fi soyuwa a gare ni da kai. Saboda haka ya sa na yi hukunci na adalci. Ya ce da na gaya maka cewa kada ka kai ƙara, sai ka je ku daidaita da su kuma ka zalunce su, wasu haƙƙinsu ba za ka maida masu ba. Mahallu shahid a nan shine wannan uba na ƙwarai ya nuna wa ɗansa cewa tsoron Allahnsa da kuma abin da Allah yake so da girman Allah da yardan Allah shine abin da ya fi so da ainihin ya biye wa ɗansa, shi da shi duka su je su hallaka. Saboda haka bai kamata iyaye suna biye ma 'ya'yansu su saba ma Allah ba. Kaga 'ya'ya sukan kawo gida abubuwan da suke ba daidai ba ne, sun haramta, kaga iyaye sun yi gum, sun sa musu ido, koko su ƙyale su suna zuwa wajajen barna. 'Ya'yanmu sukan je wajen disco weekend, musamman a nan Turai. Wannan kuskure ne. Iyaye ya kamata su hana 'ya'yansu zuwa wajaje kaman ire-iren waɗannan wajaje da ake saɓan Allah, ake shaye-shaye, ake zina, ake fasikanci da shauransu. Maza da mata, a ji tsoron Allah. Wannan ba wayewa ba ne kuma ba ci gaba ba ne. Wa'illa za mu ɗanɗani kuɗar mu wataran. Saboda haka wa'annan abubuwa ne wanda ya kamata iyaye su lura. Daga cikin abin da muka yi magana a kai, ababen da suke sawa iyaye ainihin samun nagarta na 'ya'yansu su musu biyayya shine mene? A daina nuna bambance-bambance idan aka zo raba ma 'ya'ya kyauta. Yawanci za ka ga iyaye idan suka zo za su raba wa 'ya'yansu wani abu, to sai ka ga suna fifita wasu 'ya'yan akan wasu. Galibi an fi zaluntan 'ya'ya mata, wannan kuma haramun ne. Dalili kuwa shine Abin da muke gani, hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wataran akwai wani sahabi da ake ce masa Abu Nu'man bin Bashir, yana da ɗa da ake ce masa An-Nu'man, sai ya bashi ya sayan masa bawa, sai ya je wajen manzon Allah ya nemi manzon Allah ya zamo shaida. Sai Annabi ya tambaye shi, kana da wani ɗa baya ga wannan ɗan? Ya ce eh. Ya ce, shin shi su ma ka ba su irin wannan kyautan da ka ba wannan ɗan naka? Ya ce a'a. Annabi ya ce, to ni ba zan yi shaidan zalunci ba, saboda haka ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Wannan hadisi kuma ingantacce ne. Saboda haka ba daidai ba ne idan muka zo wajen kyauta ko ko wajen mu'amala ko ko wajen komai tsakanin 'ya'yanmu, ya kamata mu dinga yin adalci daidai gwargwado. Saboda rashin yin adalci yakan haifar da ƙiyayya da gaba da hassada tsakanin 'ya'ya da ake da su. Wanda ke da mata biyu, uku, huɗu, su ma su dinga yin adalci. Rashin yin adalci zalunci ne, yakan sanya ƙiyayya da gaba da hassada tsakaninsu. Amma nan muna maganan 'ya'ya ne. 'Yan uwa masu albarka, idan mun lura yawancin iyaye zaka ga an sai ma wannan yaron mota, wancan ba a sayan mai ba, wannan an sayan mai gida, wancan ba a sayan, ko wannan an bashi kuɗi, wancan ba a bashi ba. Shi yasa yawancin yara da ba su wa iyayensu biyayya, sai ka ji sun ce ai babanmu yana fifita wani a kanmu, ya sai ma wancan abu ni bai sayan min ba. Babu laifi idan kana da ɗa mai ƙoƙari kuma yana da ilimi, yana dagewa ya yi karatu, ya yi ƙoƙari ya kai wani matsayi, misali an gama jarabawa ya samu duka abin da ya kamata, to babu laifi ka yabe shi, ka masa addu'a, ka sa mai albarka, ka sayan masa kyauta, amma kada ka wuce gona da iri. Wannan abun da kai zai motivating sauran 'ya'yan. Amma in normal circumstances, yani ana zaune lafiya, za ka je ka so ma 'ya'yanka kaya, sai ka sai ma wayannan quality masu tsada, wancan kuma ka je ka so masa low quality. Wannan kuskure ne. Abinci ne, abin hawa ne, kuɗi ne, kyauta ne, ya zamanto ana kwatantawa, akwai adalci tsakanin 'ya'ya. Abinda Annabi yake nufi kenan, shi yasa ya ce mu dinga yin adalci tsakanin 'ya'yanmu. A ƙarshe, 'yan uwa masu albarka, daga cikin abubuwan da muka tattauna a yau na huɗuba shine yana daga cikin asali na yi wa yara tarbiyya a musulunce, ya zamanto muna da hikima wajen ainihin yi wa yara tarbiyya, wajen sa su kan hanya. Saboda da wannan ne musulunci ya zo da shi, kuma ya kamata uba ya gane cewa shi ne uba, ko da yaushe kai ne uba, ko da 'ya'yanka sun samu level na professor a ilimi, yani ƙololuwa kenan, to ka bari su san cewa kai ne baba, kai ne wanda za ka sa su kan hanya, kuma kai ne wanda za ka gaya musu su yi abin da ya kamata. Amma yawancin iyaye, musamman a nan Turai, musamman iyayen da ba su yi karatu ba, sun ɗauki lamari sun sa hannun 'ya'yansu tun daga level ɗin firamare, saboda abin da yaran suka ce kawai shi suke yi, abin da suka ga dama shi suke yi, kuma za su yi abin da suka ga dama, su fitan da suka ga dama. Uba shi ya zamo kamar shi ne ɗa, yara kuma sun zama marayun dole, duk da cewa ga ubansu bai da tasiri, baya playing ɗin role ɗinsa wanda ya kamata. Saboda haka mu fahimci wannan da kyau. Abun lura shine, 'yan uwa masu albarka, wasu iyaye idan sun zo irin wannan, sai ka ga kuma ko da yaushe banda suka ba abin da suke wa 'ya'yansu. To wannan gaskiyar lamari ba abu ba ne wanda yake yana da kyau. Ya kamata ya zamanto akwai balance. Idan yaro ya yi ba daidai ba, za ka mai faɗa, kuma idan ya yi abu mai kyau, za ka yabe shi, kuma idan yana bukatan nasiha ne, ka mai nasiha, idan yana bukatan wa'azi ne, ka bashi wani labari na kissa na wani abu da shauransu. Annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa da sahabbai yana ba mu labari wai yakan canja method daban-daban wajen koyar da sahabbai, yana gudun kada su gaji ya gajiyar da su.
Saboda mene? Duk da cewa sahabbai ko da yaushe suna sha'awar su ji abin da zai fito daga bakin Manzo sallallahu alaihi wasallam, wataran zai ba su kissa, wataran zai ba su yani ilimi kai tsaye, wataran ta hanyar raha da wasa da dariya. Haka kuma mu ma iyaye kamata mu yi tsakaninmu mu da 'ya'yanmu, ba wai soja soja ko da yaushe ba. Wannan kuskure ne, sawa'un uba ne ko uwa ce. Wannan shine koyarwa kuma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yin haka message din zai kai ga yaran, kuma za su ƙaunaci iyayensu, kuma za su yi abin da ya kamata, kuma iyaye za su ga nagarta da da'a da biyayya na wa'annan 'ya'yan. Abu na ƙarshe shine mene? Ya zamanto akwai cuɗanya tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Galibi mun bar ma 'ya'yanmu mata tarbiyya, uwa ita ce uba, ita ce uwa. Musamman a nan Turai, yawancin maza sun mai da hankali kawai shi zai je ya aiki, ya nemo kuɗi, ya biya musu haya, ya siyo musu kayan abinci, shikenan. Wani hali yaran suke ciki shi babu ruwan shi. Karatunsu, suna karatu ba sa yi ko oho, zancen addininsu, tarbiyyarsu, su wane ne abokanansu, yanayin shigansu, magana ma babu wani alaka tsakaninsa da shi, illa iyaka kawai shi ya nemo abin da zai cika musu ciki da sutura da shauransu. Wannan kuskure ne babba, wannan kuma na sa yara su kangare, wataran ba za su yi wa iyayensu biyayya ba da da'a. Saboda haka a kiyaye wa'annan hanyoyi. Idan an kiyaye su, babu shakka za mu samu 'ya'ya masu nagarta, kuma Allah zai gyara mana 'ya'yanmu, kuma za mu ci amfanin su duniya da lahira. Za mu tsaya nan da muka yi daidai, Allah ba mu lada da ni da ku baki ɗaya, inda kuma na yi kuskure Allah ya mun gafara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.